Ko da babu komai cikin aure, sai ƙara yawan musulmi. A ce kai, Najeriya musulmi sun fi waɗanda ba musulmi yawa ba, ashe kai ka ba da gudunmuwar yaro biyu. Ashe da yaranka guda uku aka kidanya, a ce saboda ka haihi yara biyan ne, don haka musulmi sun fi waɗanda ba musulmi yawa ba. Kai, Sakkwato musulmi sun fi yawa. To duk wa haihe su? Ashe kai ka haihi biyu, wancan ya haifi uku, har suka haɗa suka fi waɗanda ba musulmi yawa ba a Sakkwato, suka fi su yawa a Najeriya. Ladar ɗaya da zaka samu ta wannan, a ce musulmi sun fi yawa, musulmi su ji daɗi, kafirai ba su ji daɗi ba. Duk musulmin da ya ji daɗi sai an baka lada, domin kana da yaro biyu, uku. Kuma duk musulmin nan na Najeriya yaro biyu uku ne aka haɗa, wancan ya kawo biyu uku, wani ya kawo 15, wancan ya kawo 30, aka haɗa ya kasance an fi yawa. Ibn Qayyim ya ce kai, ko da babu wannan ciki, walau lam yakun fihi illa ta'arrubuhu li banatin idza sabara alaihinna wa ahsana ilaihinna kunna lahu sitran minan nari. Ko da babu komai cikin aure, kawai da ana samun 'ya'ya mata, mutum zai ce shi wallahi ya fi son maza. To amma 'ya'ya matan kawai ko da su ne, ayin ba aure ba ba a samu 'ya'ya mata. Kai ko da ce maka aka kai aure 'ya'ya mata ɗaya za ka samu, ladar da ake samu in an haihi 'ya'ya mata ɗai ta isa a yi aure. Annabi ya ce duk wanda Allah ya azurta 'ya'ya mata biyu, ya ciyar da su, ya shayar da su, ya yi tarbiyyar su, ya yi haƙuri da su, ya yi tufatar da su, har suka yi aure, ya musu aure, za su kasance shamaki da shi da shiga wuta babu. ‘Ya'ya biyu mata Allah ya baka, Allah bai faɗi haka game da maza ba. ‘Ya'ya biyu Allah ya baka mata, ka yi tarbiyyar su, ka ciyar da su, ka shayar da su, ka yi musu tufafi, ka aurar da su, da kai da wuta babu in ka kyauta musu ka yi haka. To ko don haka ɗai, kaga duk wanda a ce yana ambato Allah cikin masallaci bai da irin wa'annan yawan alƙawallan. Zaka aure ibadu ne a ciki da yawa, hanyoyi ne na shiga aljanna. Aure yana da hanyoyi da yawa ta hanyar aure in ka yi aure da zaka shiga aljanna. Kai ko da babu wannan ma, Ibn Qayyim ya ce walau lam yakun fihi illa annahu idza qaddama farataini lam yablugha al-hinsa adkhalahu Allahu bihim aljanna. Kai kaji wata magana ta malamai, ya ce kai ko babu komai cikin aure sai in ka haihuwa su mutu. Waƙa sai in haifa su mutu? In yaranka suka haifa, ka haifa suka mutu, aka ce wani eh haƙuri, wani kaza kaza. Kai ko da cewa za a yi kai aure, amma fa in ka haifa duk yaranka mutuwa za su yi, to za a yi. Domin Annabi ya ce duk wanda ya gabatar da yaro biyu da ba su balaga ba suka mutu, to za su kasance za su tarbe shi a aljanna. Su za su tarbe shi a aljanna, ko shi ɗaya ya isa kai aure. Don in ka haifa suka rasu kafin su balaga, za su tarbe ka aljanna. Ibn Qayyim ya ce kai ko da babu komai ciki, walau lam yakun fihi illa istijlabuhu aw illa istijlabuhu aw aunillahi ta'ala, ko da babu komai sai aure yana jawo maka taimakon Allah. Domin me? Domin hadisi na muka karanta ɗazu, Annabi sai ya ce salatun haqqullahi haqqun ala Allahi aunuhum. Mutum uku haƙƙi ne ga Allah ta ya taimake su, cikin su akwai annakihu yuridul afaf, wanda yake aure, yanda ya aure yana son ya kame kai ne. Watan aure abubuwa da yawa a ciki waɗanda suke sa a yi. Haka waɗanda ba ku aure, ga abin da Allah ya ce ba ku da aure, wa ankihul ayama minkum, a aurar da marasa aure cikin ku,